An fara zaman majalisar ne da rushe majalisa ta takwas da kuma ƙaddamar da majalisa ta tara a wata wasiƙa da gwamnan jiha Abdullahi Umar Ganduje ya aiko wa majalisar. Daga nan ne sai 'yan majalisun ɗaukacin su suka zaɓi Abdulaziz Garba Gafasa a matsayin sabon shugaban majalisar da kuma mataimakinsa Hamisu Ibrahim Cidari, wanda a take aka rantsar da su. Daga nan ne kuma sai shugaban sashen shari'a na majalisar Ahmad Zaharaddin ya rantsar da sauran 'yan majalisun.
Do solemnly affirm that I will be faithful.
Jim kaɗan bayan zaɓen shi, sabon shugaban majalisar dokokin jihar Kano Abdulaziz Garba Gafasa a jawabinsa ya bayyana cewar zai yi aiki da dukkan 'yan majalisun ba tare da la'akari da bambance-bambancen su na siyasa ba domin ciyar da jihar nan gaba.
Idan Allah za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa abin da muka yi rantsuwa yanzu a kai, mu iya ƙoƙarin mu, Allah kuma ya taimake mu mu bi abin da muka rantsa a kai.
Su ma 'yan majalisar a wata zantawa da suka yi da manema labarai sun bayyana cewar za su yi iyayensu domin tabbatar da cewar sun kai roman demokradiyya wa mazaɓinsu ta hanyar amfani da zauren majalisar.
Muna da tanaje-tanaje na buruka masu kyau wanda za mu taimaka wa mutane, musamman harkar matasa da mata.
Karina an ga cewar mun samu wata hanya da za a samu sauƙi da yaran mu za su yi karatu, mu samu sauƙin drop out, mu samu sauƙin yaran mu su ta zaman banza suna zama 'yan daba.
Majalisar dokoki ta jiha.